Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a yau ma na ƙara zuwa muku da wani platform wanda ake samun alkhairi sosai a cikinsa, kamar irin waɗanda muka yi a baya mutane suka samu kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe. So ga wasu irinsu wanda aka fara mai suna Flicker Algo, wanda shi ma ana samun alkhairi sosai a cikinsa. So sai dai bidiyon namu zai ɗan yi tsayi sabida sakamakon ina so na nuna muku duk yadda ake yi. So sai ku yi haƙuri ku kalle shi gaba ɗaya, kada mutum ya tsallake wani abu kuma a ce bai gane wani abu ba. So wannan dai da farko, idan ka taɓa link ɗin da zan ajiye muku a cikin description na bidiyon nan, zai kawo ku wannan gurin, shine yadda ake rijista. A farko a nan gurin da aka rubuta username, za ka yi creating ɗin username ɗinka wanda kowa ya san wannan. Za ka sa wani unique name wanda sunan nan kai kaɗai kake da shi, shine zai zama username ɗinka, sai ka sa shi. A ƙasa kuma inda aka rubuta email address, sai ka rubuta email ɗinka. So shi ma dama ka tabbata kana da email. Sai a ƙasa kuma sai ka sa password. So sai ka sa strong password kamar yadda aka saba, sai ka maimaita password ɗinka a ƙasa. So bayan ka sa password ɗinka ka maimaita shi, a ƙasa kuma za ka ga inda aka rubuta verification code, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta send. So za su tura maka code a cikin email ɗinka, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka sa shi a nan gurin. So sai nan gurin shi kuma inda za ka sa wato referral ne, to sai ka bar shi ma, za ka ga referral ɗin a gurin. In kuma baka gan shi ba, ga abin da za ka sa nan a gurin. So da ka gama, sai ka taɓa ƙasa inda aka rubuta continue. So gashi nan, da ka taɓa continue zai kawo ka wato nan gurin, ya nuna maka alamar ka riga ka yi rijista, sai ka shigo ka yi login. So nan gurin login ne. To yanda ake login ɗin, sai ka sa wannan username ɗin naka da ka yi creating, sai ka sa shi, sai ka sa password ɗinka. So za ka ga akwai wani waje ƙasa inda aka rubuta captcha. To wannan lambobin za ka sa a nan gurin kawai, sai ka taɓa login. So kun ga gashi nan na sa username ɗina, na sa password, gashi nan na sa wannan lambobin 3604, gashi nan na taɓa login. So kun ga gashi nan ya ce "Login successful". So wannan ita ce ainihin fuska na ita wannan wato wannan platform mai suna Flicker ɗin nan, Flicker Algo. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun yi rijista. So abu na gaba da ya kamata mutum ya yi bayan ya yi rijista, sai mutum ya je ya yi KYC verification, wanda shi ma ba shi da wani wahala. So kusa da inda aka rubuta username ɗin nan naka, za ku ga Sman TV a bayansa, za ku ga wani alamar wani icon, gashi nan zagayayye nan gurin. So nan gurin mutum zai zo ya taɓa. So da ka taɓa shi, sai ka ɗan jira shi zai buɗe. So a nan ne za ka ga username ɗinka da kuma UID ɗinka. Sannan kuma a gefe guda akwai commission, idan kana da commission a nan za ka gan shi. Sai kuma nan team ɗinka ne, mutanen da suka yi rijista a ƙasan ka duk za ka gan su. Sannan a ƙasa za ka ga wajen invitation code ɗinka da za ka gan shi wajen invite na friends, gashi. Sai kuma a ƙasa inda aka rubuta KYC certification, wanda shi za mu yi yanzu insha Allah. Sai ga wallet, ga about da sauransu. So yanzu in ka taɓa wajen KYC, za ka ɗan jira shi, shi ma za ka ga ya buɗe maka inda za ka yi KYC. Gashi nan, wannan ita ce fuska ta KYC ɗin, wanda a nan gurin za ka sa full name ɗinka. Idan sunanka biyu ne za ka sa shi, idan uku ne za ka sa shi. Sai ka sauko nan, sai ka sa wato birth certificate, birthday ɗinka. Sai ka zo nan gurin, sai ka zaɓi wato document ɗin da za ka yi amfani da shi, NIN number ne ko national ID card ne ko wane ne, sai ka zaɓa. Sai ka zo ka sa lambar wato document ɗin naka. Idan NIN number ne, sai ka sa NIN number ɗin naka a nan. Idan national ID card ne, sai ka sa shi a nan. Sai ka zo ƙasa kuma, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta alamar katin nan, sai ka shiga, sai ka yi uploading ɗin wannan katin da ka sa wanda za ka yi verification ɗin da shi. So bayan ka tura, za ka ga ya ce maka "Sent successful" ko kuma "Your documentation have been sent". Sai ka jira shi zuwa wani ɗan lokaci, za su yi maka KYC. So yanzu mun gama da ɓangaren KYC, sai kuma mu dawo ɓangaren wato deposit. Ga wajen deposit, sannan ga wajen withdraw. Sannan kuma a nan tsakiya ɗin nan, shi kuma nan internal transfer ne, wanda idan kana so za ka iya yi wa wani transfer wanda shi ma yana da rijista da Flicker Algo, za ka iya tura masa kuɗi, shi ma zai iya turo maka da UID. So gashi nan inda ake, za ka sa amount, za ka sa UID, za ka sa password, za ka sa verification, kawai sai ka taɓa send, za ka tura wa mutum ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun san yana da sauri internal transfer.
So sai wajen deposit ɗin, gashi nan na taɓa wajen deposit. So suna da gateway kala-kala, wanda za ku ga akwai TRC20 USDT, akwai ERC20 USDT na Trump kenan, sannan akwai BEP20, sannan akwai BNB, akwai Ethereum, akwai BTC, duk dai gashi nan. Sai kuma akwai currency, sauran kuɗaɗe na ƙasashe. So bari mu zaɓi wannan TRC20, wanda in ka taɓa shi za ka ɗanyo ƙasa, za ka ga ya nuna maka inda za ka sa amount. So a nan gurin shine za ka sa amount ɗin dalolin da za ka turo. So in ka sa amount ɗin, sai ka taɓa wajen submit. So za su baka wato wallet address inda za ka turo kuɗin da ka sa. Gashi nan awa 1 ne za a baka, within one hour ɗin nan ake so ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo USDT na amount ɗin da ka sa. So sai ka kula sosai, idan wallet ɗin da zaka turo ko exchanger suna caji, sai ka duba ka gani dai, ka tabbata wannan $20 ɗin ita ce za ta taho nan wanda ita ka sa. So wannan shine kenan yadda ake yin deposit da wato cryptocurrency. Gashi nan wanda muka zaɓi wato TRC20 USDT. So sannan kuma bayan wannan again, za ku ga wajen deposit ɗin akwai na currency, wanda kuɗaɗe ne na ƙasa, na ƙasashe. So shi ma in ka zo ka taɓa shi, amma shi mutum ya tabbata ya iya wato P2P, saboda yana da kamanceceniya da P2P. A misali, sai ka zo ka zaɓi nan gurin da aka rubuta NGN Nigeria, wanda idan kana so kenan kai deposit da naira. So a nan gurin in ya buɗe maka wajen amount, so sai ka sa wato amount na naira. A misali, kun ga na sa 30,000, 30,000, kun ga dala 18 kenan. Idan ina so na turo dala 20, sai na kimanta na ga dubu nawa ce za ta bada dala 20. Bari mu sa 32,000. Kun ga 32,000 muna da dala 19.8. So za mu iya barin sa haka kawai, sai ka zo ka taɓa wajen submit. So in ka taɓa wajen submit ɗin, zai rubuta maka success ɗin nan. So sai ka ɗan jira shi. So network ɗin nawa ne yana ɗan yin nauyi. Gashi nan, bari mu jira ya buɗe. So da ya buɗe, za ka ga sun baka information na account ɗin da za ka tura. Za ku ga gashi nan Paga ne, sannan za ku ga ga account number nan, sannan kuma ga sunan shi wanda za ka tura wa nan, sannan kuma ga amount ɗin da za ka tura. So shi ma a nan ka tabbatar wannan amount ɗin da ka sa shi za ka tura masa. Sai kuma a ƙasa za ku ga ga wani ɗan box nan a nan gurin, za ku gan shi, gashi nan inda suka ba da alamar rubutu. So shi kuma a nan gurin lambar account ɗinka za ka sa, kai da za ka tura kuɗin. Bayan ka kwafi lambar account ɗinsa da za ka tura, to kai ma sai ka sa lambar account ɗinka a nan, sabida a yi confirming ɗin cewar kai ne ka turo. Sannan kuma suna caccanza wannan wato wannan gateway ɗin nan na wannan P2P ɗin. Wani lokacin za ku ga wani bankin ne, wani lokacin wani bankin ne. So duk abin da kaga an rubuta an ce shi za ka yi, to ka tabbata ka yi shi. So bayan ka riga ka cike waɗannan information ɗin, ka sa ka kwafa, sai ka je ka turo adadin wato kuɗin da ka sa, sai ka tura masa. In ka tura masa kamar P2P ne, shi kuma zai saka ma. Za ka dawo kan wato wallet ɗinka, in kai refreshing za ka ga kuɗinka ya sauka kamar yadda ka tura masa. So sai kuma wato yanda ake wato yin trading, ko in ce yanda ake shiga kasuwa da yanda ake siyan server a cikin wannan shi Flicker Algo ɗin. In ka ɗanyo ƙasa, wato za ka ga wani guri da aka rubuta smart operation. So wajen smart operation ɗin nan, nan mutum zai taɓa shi. So da ka taɓa shi, za ku ga ya nuna mana haka. Gashi nan akwai wato cryptocurrency, sannan kuma akwai ɓangaren forex. To kowanne za ka iya zaɓa, duka ana yin trading a cikin waɗannan. So amma bari mu zaɓi wato cryptocurrency, sabida ya fi sauƙi kuma mutane sun fi wannan ɗinsa. So bayan ka zaɓi cryptocurrency, sai kuma ka zo ka zaɓi server, wanda a nan gurin za ka zo ka taɓa, za ka ga inda za ka zaɓi server. To mu ba mu da server tunda ba mu fara ba. So za mu taɓa nan gurin da aka rubuta buy ko kuma go to purchase. So idan muka taɓa, zai kai mu gurin da ake siyan server. So gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya kawo mu inda ake siyan server. Gashi nan start trading now, wanda aka rubuta da buy. Sannan kuma za ku ga server ɗin akwai ta free, wacce ita ce ta farko. Za ku ga ga benefit ɗinta nan, wanda za ku ga idan mutum yana da dala 10 zuwa dala 30 shine zai yi amfani da ita wannan free server ɗin. To kawai sai ka taɓa buy. Sannan kuma ita ana yin trading ne na awa 4 da awa 8 da awa 12. Iya waɗannan awannin ne za ka iya trading da ita.
So idan muka taɓa nan wannan arrow ɗin, za ku ga ya bamu dama za mu ga sauran servobin. Ga wata nan server 2, wacce ita kuma dala 4 ake siyar da ita. Ita ma za ku ga ga benefit ɗinta nan, wanda za ku ga ta fi server 1 benefit da yawa. Gashi nan kuma sannan renewal ɗinta half ne, wato idan ka siya ta dala 4, idan kana so in ta ƙare kana so za ka ƙara siya, wato dala 2 kenan za ka biya kamar yadda suka rubuta. Sannan kuma ita ana yin trading na awa 12 da kuma trading na awa 24. Sai kuma server 3, wacce ita kuma dala 40 ce, ita ma wato renewal ɗinta half ne. Ga server 4 nan, ga duk dai ga su nan, sai mutum ya zaɓi wacce yake so. So mu yanzu tunda bamu sa kuɗi ba kuma gwadawa muke yi, to bari mu zaɓi wato server 1, wacce ita ce ta free. Gashi nan za mu taɓa wajen confirm, mun taɓa wajen buy, za mu taɓa wajen confirm. So duk da dai ba trading ɗin zan yi ba yanzu, amma dai bari na sai server ɗin, wanda duk lokacin da na sa kuɗi ina da server ta, kawai sai dai na fara. So gashi nan na taɓa buy, gashi nan za ku ga ya tafi successful. So shikenan, yanzu muna da server, yanzu haka za mu iya fara trading kamar yadda kuke gani. In muka dawo baya muka taɓa wajen smart operation, gashi nan muka taɓa wajen cryptocurrency. So yanzu kun ga ga server mu ta bayyana. So kun ga guda ɗaya ce, wacce ita ce ta free. So idan ka sai ta kuɗi da ta free, duk zaka gan su guda biyu, sai ka rinka zaɓar wacce kake so. Kun ga ga server ɗin mu nan, gashi nan mun yi selecting server. So a nan kuma sai ka duba ka ga amount ɗinka da kake da shi, dala 10 ne zuwa dala 30, sai ka taɓa all. So za ka ga kuɗinka sun bayyana. Sai ka zaɓi wato hours ɗin da kake so ka yi trading ɗin, awa 4 ne ko awa 8 ne ko awa 12 ne, kawai sai ka zaɓa. So bayan ka zaɓa awannin da kake so, sai ka sauko ƙasa, sai ka taɓa gurin da aka rubuta create. So wannan shine description kuma na wato order ɗinka da kai, ko in ce trading ɗinka da ka shiga. Za ka ga ga description na, in ka duba komai da komai ya yi maka, kawai sai ka sako ƙasa, sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta create. So da ka taɓa wajen create, shikenan, za ka shiga kasuwa. Iya awannin da ka sa da awannin sun ƙare, za ka fita daga kasuwa da ribar ka. So wannan shine yanda ake yin registration da yanda ake KYC da kuma yanda ake yin duk abin da ya kamata a cikin Flicker Algo. Allah ya bamu sa'a.